Jinmu da ganinmu da sauraronmu ta waɗannan kafafe namu, na miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da muka saba a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, wanda yake zuwa a daidai wannan lokaci, muke tattauna al'amari da ya shafe mu, ko dai a cikin babin aƙida, ko a cikin babin ibada, ko a cikin babin mu'amala, ko a cikin babin akhlaq. Wanda dama idan an ce addini, to addini abin da ya ƙunsa kenan da ɓangarorinsa guda huɗu: al'aqidatu wal ibadatu wal mu'amalatu wal akhlaq. Duk wani bayani da za a yi maka akan addini baya fita daga waɗannan babuka da na lissafa guda huɗu. Ko dai ana maya maka bayani akan aƙida, abin da ya zama wajibi a ƙudire, a kiyaye, a riƙe da ya shafi addini, shi ma kuma wannan yana da babuka guda uku: akwai al'ilahiyat, akwai annubuwat, akwai kuma al-ma'ad. Wato bayani akan ko Allah ta'ala, da ko bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa da sufofinsu da abin da ya wajaba da ya kori a gare su, sai ko bayani akan abin da ya shafi wato harkoki na yau da gobe ko kuma makoma a lahira. Wanda dama manya-manyan ayyukan abin da ya shafi ɓangaren alaƙanmu da Allah subhanahu wata'ala shine abin da malamai suke kasa mana shi zuwa ɓangare uku domin mu ji sauƙin ganewa. Saboda Allah ta'ala ce: "Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas." Rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, duka Allah ta'ala shine rabbin nas, shine malikin nas, shine ilahin nas. Daga waɗannan ayoyi guda uku malamai suka fitar da tauhidin rabb ko tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya da kuma tauhidul asma'i was sifati. In ka ce qul a'udhu bi rabbin nas, rabbin nas, rabbu shine ake kira rububiyya. Rabbun nas, rabbin nas, rabbil alamin, rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, rabbil alamin, ar-rabbu al-khaliqu al-maliku al-mudabbiru, al-khaliqu al-maliku al-mudabbir, wanda shi kadai ya halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta. To wanda ya haɗa siffofin nan guda uku shine rabbu, shine Allah ta'ala. Sannan malikin nas, maliki suna ne, mulki na Allah ne, da haka wannan daga nan aka fitar da tauhidin asma'i was sifati. Ilahi, ilahin nas, ilah, shiga aka fitar da tauhidul uluhiyya daga ilah, ilahiyya, uluhiyya, shine kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Saboda haka wannan sauƙin ganewa ne, kamar yadda ake kasa mana suna cewa akwai a cikin nahawu akwai al'asma, akwai al'af'al, akwai al-huruf, cewa ba wai Laraba ne suka ce haka ba, a'a, bincike ne ya tabbatar da cewa babu wata kalma ta huɗu wacce aka samu bayan af'al da asma da kuma huruf. To haka nan a binciken da malamai suka yi sun gano Allah ta'ala shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai ke gudanar da halitta. Wannan sai suka bashi ma'anar rabbu, suka fassara shi da rabbu, wanda da kuma ma'anar rabbun tana ɗaukan duka ukun nan. Sannan kuma al'ilah ko Allah, wannan suna nufin wanda ya kaɗaita, wanda ya kamata a kaɗaita shi da yin bauta, kada a bauta wa kowa sai shi. Malik kuma shine walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu yawa. In an ce sunayen Allah, ba ana nufin Allah ɗin ne daban-daban ba, ana nufin waɗannan sunayen duka suna komawa zuwa ga zati ɗaya, suna komawa zuwa ga Allah ta'ala shi kaɗai, wanda ba an bauta da gaskiya sai shi. To bincike akan waɗannan ɓangarori gaba ɗaya shi ake kira wato al-aqida, ko ake kira al-iman, ko ake kira at-tauhid, shine ɓangare na ɗaya. Ɓangare na biyu shine al'ibada. In an ce al'ibada, su ne sauran abubuwan da ake gudanarwa kamar azumi, zakka, haji, sallah. Saboda haka ita ma ibada sai suka kasa ta kashi biyar. Akwai al'ibadatul maliyya. Al'ibadatu almaliyya shine ibada da ake yin ta da tsabar kuɗi. Duk wani abu da zaka ɗauka na kuɗi ka sarrafa shi domin yin abin da Allah yake so ya yarda da shi, to shi ake kira al'ibada almaliyya. Me misali? Kamar zakka ibada ce maliyya, kamar sadaka ibada ce maliyya, hubusi, kyauta, waƙafi, wasiya da wani abu na dukiyarka a sarrafa, duk waɗannan yana cin al'ibada almaliyya, ma'ana ibadar da da kuɗi ake yin ta. Sannan kuma akwai al'ibada alqalbiyya, ibada da ake yin ta da zuci.
Shine kamar imani, kamar tawakkuli, kamar taqwa, taqwa hahuna, da sauran abubuwa da Allah ta'ala ya faɗa waɗanda suke ayyuka ne na zuciya kuma suna cikin wato abin da ya shafi imani. Ayyuka ne na zuciya kuma suna cikin imani. Ayyuka ne na zuci kuma suna cikin imani. To sai abu na wato ta uku shine al'ibada albadaniya, ibada da ake yin ta da gangan jiki. Ibada badaniya ta shafi kamar sallah, kun ga ibada ce da ake yin ta da jiki. Hakanan saumu shi ma ibada ne badaniya, shi ma da jiki ake yin sa. To sannan kuma akwai ibada wacce take murakkaba minal mali wal badan. Ibada ce ake yin ta minal mali, da dukiya, wal badani, da kuma jiki. Ana yin ta ne da dukiya kuma ana yin ta ne da ainihin wato jiki. Sannan kuma akwai al'ibada alƙauliya. Al'ibada alƙauliya shine ibada da ake yin ta da baki, ake faɗa da baki, da baki ake sarrafa ta. Wannan ibada wato ta zama wato kamar kiran sallah, karatun Alƙur'ani, kabbara, salatin Annabi, attahiyatu, kabbara, tasbihi, tahmidi, takbiri, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Duka wannan yana ƙarƙashin al'ibada wato alƙauliya, al'ibada alƙauliya. To wannan shine ɓangare na biyu bayan al'itiqadat, sai kuma al'ibadat. To na uku shine kuma al-mu'amalat. Na ce al-mu'amalat ya shafi mu'amala ta yau da gobe, kamar aure, kasuwanci, siye da siyarwa, rance, bashi, aro, da rance da aro da bashi, duka mu'amala abin da za a yi tsakanin mutum biyu ko wani ɓangare da wani ɓangare na mutane, to wannan abin shi ake kira mu'amala. Haka aure mu'amala ce tsakanin wasu da wasu, tsakanin haka nan kasuwanci mu'amala ce tsakanin mai siye da mai siyarwa, rance mu'amala ce tsakanin mai rancen da abin da aka ranta da wanda aka ranta a gurinsa, aro mu'amala ce tsakanin abin da aka ara da wanda ya ara da kuma wanda aka ara a gurinsa. Hakanan cinikayya ita ma mu'amala ce tsakanin mai siye da mai siyarwa da abin da aka siya da kuma abin da aka bayar a musanyen siyarwar. Saboda haka duk abin da za ya shiga tsakanin wani da wani, to wannan shi ake kira mu'amalat. Sai babi na huɗu shine al-akhlaq. Al-akhlaq shi babi ne da ya shafi wato halaye da ya zama wajibi mutum ya siffatu da su, kamar mutum ya zama mai gaskiya ba mai ƙarya ba, ya zama mai cika alƙawari ba mai saɓa alƙawari ba, ya zama mai riƙon amana ba mai cin amana ba, ya zama mai kyauta ba mai rowa ba, ya zama mai haƙuri ba mai raki ba, ya zamo mai jarumta ba marowaci ba, matsoraci ba, ya zamo duk wata halaye ta mu'amala ta zamantakewa mai murmushi ba mai haɗa fuska ba, mai kyakkyawan zamantakewa da mutane ba mai fushi ba. Duka waɗannan ɗabi'u da halaye su ake kira babin wato al-akhlaq al-fadila, ɗabi'o'i da halaye masu kyau. To a cikin wannan babuka su ne muke ɗaukan ɗaya ko wani ɓangare. Duka bayananmu ba sa fita daga babin ko dai al-i'tiqadat ko kuma al-ibadat ko al-mu'amalat ko kuma al-akhlaq. To daga cikin abin da muka tattauna a makonnin da suka gabata, mun yi magana akan ɓangarori da dama da suka shafi harkar matasa, inda muka yi bayani akan wasu abubuwa guda tara da ya kamata a gina matashi a kai. Daga ciki akwai ɓangaren aƙida, akwai ɓangaren mu'amala ɗin, akwai ɓangaren akhlaq, akwai sana'a da sauran fannoni guda tara wanda mun yi bayanin su a baya. A cikin wannan ko ɓangarorin ne muka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi mahimmancin renon matasa akan ilimi, gina matasa akan ilimi. Sannan muka yi magana akan gina matasa akan sana'o'i. Muka gina matasa akan sana'o'i. Sai ko muka yi magana akan illoli guda uku da suke damun mu a wannan zamani, shine harkar zaman banza da rashin aikin yi, da kuma harkar shaye-shaye, da kuma harkar daba da ƙwacen waya da makamantansu. To sai ko muka yi magana akan sakaci da iyaye suke ta yi ana sace ƙananan yara, wanda a makon da ya gabata can muka yi bayani akan waɗanda suke zuwa suna sace yara har an kai wasu kotu, alƙali ya ɗaura wani ma shekara 100 da wani abu. To kaga duk wannan tsoratarwa ne cewa in dai zaka saci ɗan wani a kama ka, za a iya baka shekara 100 a gidan kurkuku. Kai ka san kawai aka ka je ka mutu a ciki, ba za ka fita ba, ko ba tarin ba wani ba da tara ba wani abu, ka je ka shekara 100 a kurkuku. Kenan kaga har ƙarshen rayuwarka har ka mutu kana kurkuku, ɗaurin rai da rai ne aka wa mutum a cikin kurkuku. To wannan shine wato a Hanyoyi da kuma muka ba da shawarwarin yadda za a yi a kare wato yara daga sace su da ake yi, inda muka faɗi sakaci ɓangarori da dama. Akwai sakacin iyaye da suka haifi yaran. Wani lokacin talauci da wahala da ƙunci da tsanani na rayuwa yakan sa wato su kasa kulawa da wannan 'ya'yan da aka haifa musu. To wasu lokutan kuma akwai sakaci na ita kanta gwamnati na rashin kawo abubuwan more rayuwa ga rayuwa wanda zai sa a cika birni. Ƙauyuka babu wuta, babu ruwa, babu abin nan ɗin noma, babu kwanciyar hankali, ba zaman lafiya. Saboda haka wannan yasa ake ta kwararowa cikin birni, birni kuma ta cika da mutane. Saboda haka sai ka ga kowa ya haifi 'ya'ya ya zubar da su. Wasu lokutan akwai mutuwar aure, wasu lokutan akwai karyewar gida saboda talauci, wasu lokutan akwai harkoki na yaƙi da fatara da kuma wasu halaye na rashin kulawa da kuma abubuwan da ake faɗa na rashin tsari na gudanar da iyali da kuma yin aure wasu lokutan ba tare da lissafi na yadda mutum zai riƙe kansa da iyalansa da 'ya'yansa da neman taimakon Allah wajen riƙe masa waɗannan 'ya'yan ba. Sana'a wata hanya ce da mutum ke dogaro da ita don samun abin rayuwa da inganta zamantakewarsa. A kowane zamani da kowace al'umma, sana'a tana da matuƙar muhimmanci, musamman ga matasa. Matasa su ne ginshiƙin ci gaban kowace al'umma, kuma suna da ƙarfin jiki da ƙwaƙwalwa da zai ba su damar taka rawa a fagen sana'a idan aka inganta su da dabarun ilimi da kuma hanyoyin koyarwa. Kuma sana'a tana canzawa daga lokaci zuwa lokaci, ko kuma mu ce sana'a tana ci gaba daga lokaci zuwa lokaci. Ba wai sana'a ce take canzawa ba, noma yana nan a matsayinsa na noma, amma an shigar da ilimi da dabaru da kimiyya da fasaha a cikin harkar noma, yadda in ka ga irin ci gaban da aka samu a cikin harkar noma, za ga cewa an bar mu a baya sosai. Har yanzu noma irin na kaka da kakanni muke yi, babu wani ilimi mai zurfi a cikin harkar nomanmu, babu fasaha, babu kimiyya, babu ƙwarewa, babu zamananci. Ga mu nan da ƙasar noma birjik Allah ya ba mu, amma kuma har yanzu iliminmu bai kai mu ci moriyar wannan arzikin na wannan ƙasar ba. Shuke-shuke da ake ta yi da abubuwa da ake ta yi na rayuwa, wato an bar mu a baya sosai akan harkar noma. Zaka noman yana nan, amma kuma mu namu har yanzu na wahala muke yi, ba na ilimi ba. Haka nan kiwo yana nan a matsayinsa na kiwo, amma har yanzu muna nan ba mu kai lokacin da za mu killace dabbobinmu, mu kawo musu, mu shuka musu ciyawar da za su ci, mu kuma wato ba su ilimi na zamani da likitocinsu da asibitinsu. Su kansu dabba tana da likita, tana da asibiti, tana da nurse, tana da ungozomarta. Duka waɗannan ilimi ya zo yanzu ana yi wa shanu ungozoma, ana yi musu masu kiwo, ana yi musu gidajen kiwo, suna ba da madara, suna ba da mai, suna ba da nono, suna ba da mai yawan gaske a ɗan ‘yan kaɗan idan aka yi musu kyakkyawan kulawa tare da saka kimiyya da fasaha a cikin harkar wannan. Harkar ƙere-ƙere ita ce dai wacce muke yi da zuga-zigi a da. Ita ce aka zo aka ƙera abu injina da za su iya sarrafa, su ƙera mota, su ƙera jirgin sama. Duk daga maƙera aka fara waɗannan ayyuka, aka dinga faɗaɗa su, aka dinga faɗaɗa su, aka dinga zuba ilimi, aka dinga zuba fasaha, aka dinga zuba dabara da hikima, har aka kai yanzu ana ƙera jirgin sama ya tashi sama da fasinjoji 500 yana tafiya da su, kuma kowa yana bacci ba tare da tsoron cewa ko zai rikito ko zai faɗo ba, in ba wata ƙaddara ce ta faɗa ba. To wannan duk ilimi ne na ƙira ya ci gaba har ya kai tun ana ƙera cokula da wuƙaƙe da matsefata da allura da basilla da makamantansu da fatanya da galma da waɗannan abubuwan, kuma har aka ci gaba za a iya ƙera jirgin sama wanda daga maƙera abin ya tashi har ya kai wannan lokacin. To kaga wannan sana'ar da ita ce aka sa mata ilimi. So duk sana'ar da aka sa mata ilimi, to sai ka ga wannan sana'ar ta yi faɗi. In aka samo wa matasa sana'a, na farko za a rage zaman banza da zaman kashe wando. Sana'a na taimakawa matasa su guji zama marasa aikin yi. Yin sana'a na sa su kasance cikin aikin da ke ɗauke hankalinsu daga shagala ko aikata laifuffuka. Idan aka sama wa matasa wato sana'a, an rage zaman kashe wando, an rage zaman banza da zaman ɗumama benci da zaman inuwa biyu, in ta gabas ta ƙare a koma ta yamma, da sauran irin waɗannan abubuwa. To haka sana'a za ta taimaka wajen wato wannan. Sannan samun dogaro da kai. Ta hanyar sana'a matasa na iya samun kuɗi da sauran buƙatu ba tare da dogaro da iyaye ko gwamnati ba. Wannan yana ƙarfafa girmansu da darajarsu a cikin al'umma. Idan matashi ya zama ya samu sana'a, za ka ga cewa ta hanyar sana'ar nan zai iya siyan fili, ta hanyar sana'ar nan zai iya gina gida, Ta hanyar sana'a nan zai iya siyan mota ko ya sai babur, ya sai kwamfuta, ya sai wayarsa mai kyau, ya ɗinkunansa masu kyau, ya sai agogo mai kyau, ya sai hula mai kyau, ya karya ta a gaban goshi, ya sai takalma mai kyau, ya shiga shi ma a dinga ɗasa da shi cikin rayuwa. Amma lokacin da matashi ya ga waya a hannun wani yana sha'awa kuma bai da kuɗi, kaga dole ya zama ɗan ƙwacen waya. Ya ga wani da takalmi mai kyau ba shi da shi, ya ga wani da riga mai kyau ba shi da shi, ya ga wani da hula mai kyau ba shi da shi, ya ga wani ɗan lefen ɗinsa shi ba shi da shi, ya ga wani wato yana shanawa ya sai wayarsa ta kuɗi mai yawa, to shi kuma sai ya zama ɗan ƙwacen waya. Daga nan sai kaga wata ran an ɗora masa taya, an banka masa wuta, wa iyazu billah. Wanda kaga hakan wato babu mamaki ne kaga an biyo matashi ana a tare a tare, mai itace na yi, mai gora na yi, mai sanda na yi, mai katako na yi, mai rabin bulo na binsa da gudu. Ba komai ya ja masa wannan ba shine rashin sana'a da kuma sata wayan mutane. To kaga ashe in aka yi wannan za a dogara, za a ƙarfafa matasa wajen dogaro da kai. Abu na uku, ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa. Idan matasa da yawa suna da sana'a, suna da aikin yi, yakan rage wa gwamnati nauyi. Ba kowa sai ya je ya gama karatu ya zo yana jira yaushe gwamnati za ta ba shi aiki ba, saboda shi ma ya samu aikin kuma shi ma yana ƙarfafa aikin. Saboda haka idan matasa da dama suka rungumi sana'o'i, hakan zai taimaka wajen haɓaka ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Sana'a tana samar da kaya da ayyukan yi ga matasa, wanda su ma za su taimaka wa 'ya'yansu, su taimaka wa iyayensu, su taimaka wa wato al'ummansu. Wani ma lokacin za ka ga yaro ta wannan hanyar, in iyayensa ba su da ƙarfi, zai biya wa kansa makaranta, yana ilimi yana sana'a. Amma ai ta ilimi ba sana'a ko ai ta sana'a ba ilimi, duka matsaloli ne guda biyu. A sa sana'a da ilimi, ilimi da sana'a. Ilimin da ba sana'a da sana'a da ba ilimi, kowanne matsala ne. Sannan na huɗu, a ƙauracewa laifuka da shaye-shaye. Mafi yawa matasan da ake kamawa 'yan shaye-shaye da masu ƙwacen waya da masu daba da masu sare-sare da 'yan kalare da sauransu, zan ka bincika ga mafi yawansu ba su da sana'a, ba su da aikin yi. Da haka matasa marasa aikin yi na iya faɗawa cikin harkokin shaye-shaye, fashi, garkuwa da mutane da sauran munanan ɗabi'u. Sana'a na kawar da waɗannan haɗura ta hanyar cika musu lokaci da wato burin samun ci gaba. Sannan abu na biyar da sana'a take samarwa shine bunƙasa ƙwarewa da fasaha. Kullum idan mutum yana da sana'a, a cikin sana'a zai iya faɗaɗa ta, a ƙarfafa matasa masu baiwa, masu ƙwarewa su dinga ƙirƙira abubuwa suna kawowa, waɗanda ta hanyar nan za a bunƙasa musu fasaharsu da ƙwarewarsu da baiwar da Allah ya musu. Shi yasa ma abin takaici, TikTok hanya ce ta saduwa da mutane a duniya. TikTok hanya ce da za ka bayyana baiwar da Allah ya maka, da ilimin da Allah ya baka, da fasahar da Allah ya baka, da ƙwarewar da Allah ya baka, da dabarar da Allah ya baka, da hikimar da Allah ya baka. Hanya ce da za ka sadu da mutane a duniya, ka bayyana musu kai waye, me kake da shi, me a ƙasarku na alkhairi da ci gaba. Amma sai matasa suka mai da hanyar TikTok hanya ce ta batsa, hanya ce ta baɗala, hanya ce ta bayyana laifuffuka da bayyana baɗala da bayyana fasikanci da lalata da sauran abubuwa waɗanda ba su ya kamata a gani ba tare da matasanmu. In kana ƙere-ƙere, buɗe shafi kana nuna yadda ake ƙere-ƙeren nan. In kana wata sana'a, buɗe shafi ka nuna yadda ake wannan sana'ar. Yanzu akwai wata 'yar China za ka ga ita bakanikiya ce, ta buɗe shafi a TikTok tana koyar da yadda ake gyaran mota cikin sauƙi. Abubuwan da da bakanike zai zo ya wanke ka, ya ce maka wannan abin ya mutu, sai ta ce maka ba mutuwa ya ba, in ka sa kaza ka wanke ka mai da shi zai ci gaba da aiki. Kaza da ake cewa ya lalace, baka da buƙata, ba lalacewa ya ba. In ka ji motar tana tik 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 kaza kaza, fulogi za ka ciccire ka wanke ka mayar. In ka ji kaza guri kaza ne ya dauɗa, cire gurin ka wanke ka mayar. Gashi tana nununawa. Da yawa ni kaina na ƙaru da yadda ake sarrafa mota da gudanar da mota da wasu 'yan ƙananan gyararrakin da baka buƙatar komai sai ka je. In ka samu bakanike wanda yake ainihin ba mai amana ba, sai ce maka wannan abin ya mutu, wancan ma ya mutu, wancan ma ya mutu. Ba wanda ya mutu ko ɗaya a ciki, duka suna nan da ransu, suna nan da ƙimarsu, kawai saboda kai baka da ilimin ne. To sai ga wata 'yar China ta buɗe shafi tana koyawa mutane yadda za su kula da motocinsu. In ma gyaran ne, ga inda za a maka gyaran, ga abin da za a gyara. In ka ji kaza, wasu rubuce-rubucen da muke gani a cikin motoci duk ba mu san amfaninsu ba, amma ta hanyar wannan 'yar China tana nuna mutane in ka ga an rubuta kaza kaza ake nufi. Har ma in motarka ta mutu ba sai ka nemi mutum 10 zo su tura maka ba. Ta faɗi dalilin da kai kaɗai za ka turo motarka in ta mutu har zuwa gida, wanda da ba mu sani ba. Ga yadda za ka sa belt ka riƙe ka shiga gaba ka tura motarka har gida kai kaɗai in ta mutu a hanya, ba sai ka nemi mutane su zo su taimaka maka ba. In ka yi fanco, ga yadda za ka yi ka kai motarka gida ba in ba ka da lokacin da za ka canja taya. Duk waɗannan fasahohin su ya kamata matasa ku dinga nuna naku baiwar, ku dinga nuna naku ilimin.
Ku dinga nuna taku fasahar da taku dabarar da naku ilimin da naku azancin. Amma ku kullum aka gan ku daga ashariya sai batsa, sai baɗala, sai wasu abubuwa. Amma akwai 'yan kaɗan da na gani suna wato nuna fasaharsu da baiwarsu da iliminsu, wanda wannan ya kamata a ƙarfafa su. In an zo taron 'yan TikTokers, a ware irin waɗannan da suka yi abin kirki, a yi musu kyauta, a kuma ƙarfafa musu gwiwa domin sauran matasa su bi layinsu. Da haka sana'a tana ba matasa damar haɓaka ƙwarewarsu a fannin da suka zaɓa. Wannan ƙwarewa za ta iya zama wato ta gado ce suka gada daga iyayensu, ko kuma abin da suka koya ne daga wasu, su ma su zo su bunƙasa shi. Kuma ta nan wani zai ga irin baiwarka, sai ka ga shi ma yana buƙatar irin wannan baiwar, kai ma ka ga baiwar wani kana buƙatar irin wannan baiwar, sai ka gana exchange na baiwa da Allah ya ba wa kowa. Sannan abu na shida, taimakawa wajen auratayya da gina iyali. Matasa ke da sana'a suna da damar gina gida da kula da iyali cikin kwanciyar hankali, saboda suna da hanyar samun kuɗi mai ɗorewa. To kaga mutum yana da sana'a, a cikin sana'arsa ya samu kuɗi, ya sai gida ko ya sai fili, yana da rumfarsa, yana da sana'arsa, yana da ɗan babur ɗinsa ko ƴan motarsa, yana da ɗan ɗinkinsa da ƴan wayarsa, yana da ƴan datarsa. To kaga wannan ai da ya nemi aure za a bashi, saboda an san wato ba zaman banza yake ba, kuma zai iya kula da abin nan ɗinsa. Abu na bakwai, ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai. Idan matasa suna da aikin yi, hakan na rage yawan gasa da hassada da ke iya haifar da rikice-rikice a cikin al'umma. Sai ka ga wani shi yana zaune baya aikin komai, wani zai tashi tun asuba ko ya ta karatu, ko ya tashi tun asuba ya ta sana'a, ko ya tashi tun asuba ya tafi nema. Kuma ka gan shi ya zo ya cakare da gizinarsa, ya riƙe wayarsa, ya sa hularsa a gaban goshi, ya sa takalminsa mai kyau, ya hau ɗan babur ɗinsa yana tafiya, kai kuma sai hasada ta kama ka cewa kamar an raba babu kai. To lokacin da ake raban ai kai kana bacci, lokacin da ake tunanin samu kai kana can, baka da juriya, baka da ƙarfin hali, baka da ƙarfin zuciya, baka da sana'a, ka zauna kana ta bacci, sai kalle kalle, sai gulma, sai zaman banza. To dole ne wannan ya haifar da kuma shaye-shaye, ya haifar da karyewar zuciya, kuma ya kawo hanyar aikata laifuffuka. Da haka sana'a na da muhimmanci ga rayuwar kowane matashi. Da haka wajibi ne gwamnati ta ƙara buɗe hanyoyin samun sana'o'i ga matasa, a buɗe vocational center, a buɗe technical school waɗanda su fi yawa, technical school su fi yawa, vocational centers ta fi yawa a cikin al'umma, hanyoyin guraren koyar da sana'o'i, polytechnic, duk irin waɗannan makarantu su ya kamata a ce a yawaita, a yawaita, a yawaita, a yawaita. Domin karatu zalla in ana ta yinsa babu sana'a, to shi kansa matsala ne. Za ga wasu ƙasashe mafi yawan aka yi sakandare an sallami kowa, jami'a ka je ka biya wa kanka in kana buƙata. In aka kai ka sakandare, ka yi firamare shekara 5 ka iya karatu, ka yi shekara 6 kana karatu, to me ya kamata ka yi? Daga nan jami'a kawai sai a ce kowa in yana buƙatar karatun jami'a ya je biya da kansa. Amma an kai ka level ɗin da daga nan kana da ilimin da zaka iya yin sana'a, ka buɗe kamfani, ka wasu harkoki. In kana buƙatar ƙarin ilimi kuma ka je ka biya. Saboda haka shi yasa ana ta ba da ilimi mai zurfi, kuma masu ilimin suna ƙara yawa, kuma suna gama karatu su zo kuma suna neman sana'a. To ya kamata ko dai a cikin harkar ilimin tun daga firamare ya kamata a fara gwada baiwar matasa, a ga waɗanda za su iya sana'a, kawai a sa su a layin sana'a. Suna gama firamare a tura su kamfaninnika su je su kama sana'o'i, ko suna gama secondary school, ko ma suna tsakar secondary ɗin a ce kawai ga kamfani ga makaranta. In an tashi lokacin da ba karatu a je a koyi sana'a. Wani daga nan sana'a ma zai daina karatun saboda ya ga sana'a ta kama shi, wani kuma karatun a nan zai samu, wani a sana'a zai samu. Amma rashin biyun ko kuma rashin haɗa biyun, rashin biyun gaba ɗaya, ma'ana ba ilimi ba sana'a, ko kuma rashin wato haɗa biyun, ilimi ba sana'a ko sana'a ba ilimi, duka kowanne matsala ne. Amma haɗa biyun shi ake buƙata. Ana ilimi ana sana'a, ana sana'a ana ilimi. Ilimin yana bunƙasa sana'ar, sana'a ita kuma tana bunƙasa ilimin. Ilimin da kake yana ƙara bunƙasa maka sana'a, domin kana da ilimi kowace sana'a kake kana da bambanci da wanda ba shi da ilimi a kanta. Sannan kuma kana amfani da sana'a kana samun kuɗin da zaka je ka bunƙasa iliminka, ka ƙara yin bincike akan fannin da kake, duka waɗannan abu ne na ilimi. Haka sana'a muhimmin al'amari ne ga rayuwar matashi, da haka gwamnati ta ƙara ƙarfafa wannan. Iyaye, maimakon ka sa ɗanka kawai ya ta karatu har ya gama jami'a bai da sana'a, bai iya yin abin kwabo a rayuwarsa, komai yi masa ake yi, to wannan ba gata ba ne da ake wa matasa. Ya kamata a ce a fara koya mutum sana'a daga lokaci na wurwuri. In Allah ya sa yana da rabo a sana'a sai ka ga ma ta rinjaye shi. Da malamai ya kamata su ƙarfafa matasa wajen koyon sana'o'i ta hanyar samar da cibiyoyi na koyon sana'a da kuma tallafa musu da kayan aiki.
Haka zalika matasa su ɗauki sana'a da mahimmanci a matsayin hanya ta samun ci gaba da rayuwa mai ɗorewa. Waɗannan su ne abubuwa. Kuma za mu ga ko a rayuwar annabawa da Allah Ta'ala ya faɗa Alƙur'ani, da Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana a cikin hadisai cewa babu wani annabi face ya yi kiwo. Me hikimar saka kiwo a cikin sana'ar a cikin annabawa? Annabi Musa mun ga ai sana'a ya yi ta shekara 10 ta kiwo. An ba shi zaɓi ya shekara 8 ko shekara 10 a kan kiwo. Ta hanyar nan ne suka haɗu da wannan mutumin da wasu malamai suke ganin Annabi Shu'aibu ne, wasu kuma suke ganin a'a, ambatan Madiyana bai mai da wannan mutum ya zama Annabi Shu'aibu ba, don ba a lokacin Annabi Shu'aibu ba ne. Wasu suka ce a'a, Annabi Shu'aibu ne saboda an ce walamma dakhala Madiyana. To sannan za mu ga a cikin wannan kissa ta Annabi Musa an faɗi cewa su kansu waɗannan mata guda biyu su ma sana'a kiwo suke yi, kuma har sukan zo wajen ban ruwa, wanda a nan ne suka haɗu da Annabi Musa, ya taimaka musu suka yi ban ruwa ga dabbobinsu, suka koma gida suka sanar da mahaifinsu. Mahaifin ya turo ɗaya daga ciki ta kira Annabi Musa. Bayan ya ji kissa Annabi Musa, ya ga mutumin arziki da mutumin kirki ne, kuma ya yi fatan ya zama sirikinsa ko ya zama na kusa da shi. Shi ne ce masa yana so ya aura masa ɗaya daga cikin 'ya'yansa guda biyu, akan zai masa kiwo na shekara 8, in ya cika shekara 10 daga gare shi ne, baya nufin ya takura masa. To kun ga anan an tabbatar mana da wannan. Sannan muka duba kissar Annabi Adam, za mu ga shi ma a cikin kissar Annabi Adam akwai sana'o'i waɗanda aka yi ishara zuwa gare su guda huɗu, da Allah Ta'ala gaya masa a aljanna innal anna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. A cikin wannan aya zaka iya fahimtar isharori zuwa ga sana'o'i guda huɗu. Allah taju'a fiha, ba ka jin yunwa a ciki, ashe zaka ji yunwa a duniya. To tunda ba a jin yunwa a aljanna, ana jin yunwa a duniya, to mai jin yunwa kusa ya nemi abinci. Abinci kuma ana samun sa ta hanyar noma da kiwo. Ka ci nama ta hanyar kiwo, ka kuma sami wato a hatsi ta hanyar noma. To kaga wala ta'ara, a aljanna ba ka tsiraici. To kaga a duniya za a yi tsiraici. Tunda za a yi tsiraici, dole za a nemi auduga wanda za a noma auduga, a kaɗa auduga, a kuma yi zare da auduga, a sannan kuma a je a saƙa, a je masaƙa a saƙa wannan auduga, a mai da shi yadi, sannan kuma a ba tela shi kuma ya je ya ɗinka, a samu tufafin sawa. To kaga ashe kenan shi ma ta hanyar noma ake samun wannan tufafi. Wa annaka la tazma'u fiha, la tazma'u, baka kishirwa. To tunda ana jin kishirwa a duniya, to dole a samar da ruwa. Shi yasa ga manyan birane kullum abinda gwamnati take ta fama take fafutuka shine yadda za ta samar da ruwan sha miliyoyin litas, saboda birane kullum cika suke yi, akwai buƙatar a ta samar da ruwa, ana ƙara samar da ruwa. Shi ruwa dole ne a ta samar da shi, a ta samar da shi, kuma a ta ƙara shi. Kai maintaining wanda kake samu kuma ka ƙara yawansa, domin kullum haihuwa ake yi, kullum buƙatar ruwa ake. Musamman kuma yanzu aka zo wani tsari na zamani, aka daina yin shadda, aka koma wannan wato abin nan ɗin da duk wanda ya bayan gida sai ya ƙarar da botiki guda. Duk wanda ya bayan gida sai ya ƙarar da botiki guda. Ta haka yanzu buƙatar ruwa ta yi yawa. Da kawai mutum tsarki zai da buta ɗaya, sai ta yi mutum 10 su tsarki da ita, saboda da shadda ake da ita. To yanzu an zo da zamani cewa wankewa ake yi, duk sanda aka bayan gida sai an flushing, ruwa ya wanke. Saboda haka flushing akalla botiki guda ake ta tura in za a shiga ban ɗaki sau 10. Saboda haka kowane gida suna iya ƙarar da, inda family da yawa suna iya ƙarar da botiki 100 kullum a cikin gidan kawai, a banda wanka, banda wanki, banda kaza. Duk an zo da hanyoyin ɓarnar ruwa da yawa tana nan. Kuma ruwan in ba a samar da shi, to da zarar ba ruwa to ban ɗaki ba zai shigo ba. In ba ruwa ɗaki ba zai shigo ba. In ba ruwa mutum ba zai ganu ba, tufafi ba za a wanke su ba. Saboda haka ruwa ana buƙatar sa waje ana minal ma'i kulli shay'in hayy. Da haka wannan ya nuna dole a samar da ruwa a cikin al'umma. To kaga kuma samar da ruwa ba zai yi ba sai an samar da hukumomi masu aikin samar da ruwan, sai an samar da rijiyoyi wadatattu, sai an samar da dam dam, sai an samar da abubuwa ga su nan. Kullum gwamnati ƙoƙari take ƙarawa take yi, amma da an samu minti 1 ruwa ya tsaya, zaka ga gari ya tsaya cak, ana ta surutu cewa babu ruwa, babu ruwa. Saboda ruwa ka samar da shi ne, abubuwa guda huɗu ruwa yake buƙata: samar da ruwan, maintaining ɗin wannan ruwan da ka samar, ƙara yawan ruwan, kullum sai ka ƙara yawansa, ka ƙasa da jama'a suna buƙata, sannan samar da injin da za su dinga tura shi ba tare da tsayawa ba.
Don ka samar da jiya baka samar da na yau ba, ko ka samar da baka samar da na gobe ba, duk akwai matsala. Sai an samar da ruwa ko da yaushe, ya zama akwai ruwa, in ka buɗe famfo ruwa zai zuba. To wannan sanin wala tadha kuma baka shiga cikin rana. Ka gane kuma ana buƙatar rumfa, ana buƙatar bukka, ana buƙatar gida, ana buƙatar gini. Saboda haka a cikin wannan kisa ta Annabi Adam an yi ishara zuwa ga manyan sana'o'i, shine sana'ar samar da ruwa ta hanyar rijiyoyi da dam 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 da makamantansu, da samar da noma, da samar da kiwo, da gine-gine, da kuma ɗinke-ɗinke. Waɗanda duka waɗannan sai an yi su sannan rayuwa za ta tafi daidai. Sannan a cikin kisa Annabi Dawud alaihi salam, shi kuma nuna mana yadda Allah ya bashi ilimi na sarrafa ƙarfe, wa alanna lahul hadid. Allah ya bashi daman sarrafa ƙarafa, yadda kake sarrafa cingam haka shi kuma yake sarrafa ƙarfe. Allah ya mai masa da ƙarfe ya zama mai laushi, mai laushi, baya buƙatar sai ya sa a wuta ya lusa shi, da hannunsa yake mulmule shi, yake cure shi, yake lailaye shi, yana yin sana'o'i iri-iri. Da haka duk wata sana'a da ake yinta da ƙarfe zalla, to fasaharta ta fara ne daga Annabi Dawud alaihi salam. Sannan Allah ya ba mu kissar Annabi Nuh. Shi kuma Annabi Nuh sana'arsa shine wato shi ya fara ƙera jirgin ruwa. Shi kuma jirgin ruwa ana yin sa zata alwahin wa dusur. Ana yin sa ne bi alwahin. Alwah su ne katakwaye, dusur kuma ƙusoshi. Akan yi su ne da katako da ƙusa. Kamar yadda Annabi Yahaya shi kuma kafinta ne, shi kuma shi yana sana'a ce ta kafinta. To kenan sana'ar ƙarfe zalla fasaharta ta fara daga Annabi Dawud alaihi salam. Sana'ar katako zalla ta fara daga Annabi wato Zakariya. Sana'ar ƙarfe da katako ta fara daga Annabi Nuh alaihi salam. Sannan sana'ar kiwo da gine-gine da kiwo da noma da ɗinke-ɗinke da kuma samar da ruwa ta hanyar rijiyoyi da dam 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 ta fara daga Annabi wato Adam alaihi salam. Hakanan kuma sana'a ta abin da ya shafi kiwo, ita kuma Allah ya gaya mana Annabi Musa ya yi kiwo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwo. Sannan sana'ar kasuwanci na siye da siyarwa, wanda dama rihilatar shita'i was saif, ilafihim rihilatar shita'i was saif, li ilafi Quraish ilafihim rihilatar shita'i was saif. Rihila ɗinan ta shita'i was saif kasuwanci ne, tijara ce, siye da siyarwa ne. Allah ya ce Qurayshawa sun saba da wannan sana'a, kuma Annabi alaihi salatu wassalam shi ma yayi kasuwanci na siye da siyarwa, wanda yana cikin albarkar rayuwa samar da kasuwanci na siye da siyarwa. Ka siya a nan ka kai can, ka siyo a can ka kai can, ka siya a nan ka kai can, ka samu riba. Can suna buƙatar kayan can, can suna buƙatar kayan can, ka siyo kayan can ka siyar a can, ka siyo na nan ka siya a nan, wanda wannan shine wato kasuwanci da sauransu. To kun ga ashe kenan addinin mu bai bar mu a ƙasa ba, bai bar mu a ruwa ba, ya nuna mana hanyoyi da za mu yi sana'a. Hakan ka duba sahabbai duk zaka ga Sayyidina Abubakar sana'a canji suke yi. Yana yin sana'a sayar da kaya, sayar da fatu, canjin kuɗi, siyar da fatun dabbobi da makamantan irin waɗannan abubuwa da zaka ga sahabbai in ka duba tarihinsu da rayuwarsu, za ga kullum a cikin sana'a suke da aikin yi, wanda wannan yake ƙara ƙarfafa mana cewa lalle mu ƙarfafa sana'a, mu ƙarfafa aikin yi a cikin al'ummarmu, wanda wannan shine babbar hanya da za a samu ci gaba a cikin al'umma baki ɗaya. Za mu buɗe layinmu domin mu saurari a waɗanda za su yi ƙarin bayani ko mu ji tattaunawa yau akan harkar ilimi, mahimmancin ilimi ga matasa, da kuma yadda za mu ƙarfafa sana'a da aikin yi, kuma a dinga kushe masu zaman banza har ya zama cewa nan gaba kowa ma yana jin kunya in an tashi abin za a fara tambayar ka me sana'arka. Ka fara tambayar shekarunka ko qualification ɗinka ko takaddunka ko waye, a fara tambayan ka ma me sana'arka tukuna. Ya zama tambayar farko da za a dinga wa mutane me sana'arka. Mutum bai da sana'a kawai koma baya. Nan gaba sai an wayi gari ma wasu lokutan ka je asibiti ma karɓar magani sai an tambayi me sana'arka. In ka zo shiga makaranta sai an tambayi me sana'arka. In an zo registration sai an tambayi me sana'arka. A sa sana'a ta zama ita ce a farko. Kuma duk abin da za a shigar da mutum a dinga wato gwada ƙwaƙwalwarsa. Duk in mutum zai shiga siyasa a yi masa drug test, a yi masa test na shan ƙwaya a gani. A ce duk mai shan ƙwaya ba zai tsaya a kowane mukami ba, tun daga kansila zuwa ciyaman, zuwa ɗan majalisa na jiha, ɗan majalisa na tarayya, sanata, Gwamna, shugaban ƙasa, in dai an maka test an ga kana shan ƙwaya, a haramta maka kowace irin kujera da ake yin takara da ita. A ce INEC su saka wannan a cikin wato abin nan ɗinsu. Sannan fadar sarki su ma su saka cewa duk mai shan ƙwaya ba za a bashi mai unguwa ba, ba za a bashi bulama ba, ba za a bashi dakaci ba, ba za a bashi hakimi ba, ba za a bashi sarki ba. Duk wanda za a naɗa a fada sai an je tukunna an masa test na ƙwaya. In yana shan ƙwaya, a haramta masa duk wata sarauta ta gargajiya, ba za a ba mai shan ƙwaya ba. Can kuma a siyasa, dukkan wanda ya zo wato da nufin ya tsaya takara, INEC ta sanya cewa sai ta masa gwaji na shan ƙwaya. In yana shan ƙwaya ba zai tsaya takara ba. Kaga sannan na uku, a sanya cewa duk wani political appointment da za a bayar, tun daga kan ministoci zuwa wasu daraktoci zuwa wasu ciyamomi na wasu abin ma'aikatu na gwamnati da kwamishinoni da SA SA da PA PA, duka kowa sai an ja masa gwajin ƙwaya kafin a bashi wannan mukamin. To wannan zai sa kowa ya tsorata. Sannan duk wata ƙungiya kuma da za a yi zaɓe, a ba da ciyamominta da members ɗinta. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Malam, suna Dauda daga nan Kaduna.
Malam Daud.
Na'am, ana ya ayyuka ya jama'a?
Alhamdulillah. Kaga yau muna tattauna akan mahimmancin sana'a ga matasa.
Kwarai da gaske.
Domin ce duk wanda ya burgo sai ya ga mana me sana'arsa. Me sana'a, Malam Dauda?
Sana'a na, ina aiki a gidan bulo ne, malam.
Ah, babbar sana'a ce. Ka san yanzu bulo ya zama manya-manyan abubuwan da ake ji da su a duniya. Kuma nan gaba yanzu ana tunanin yin bulo ɗin da ma ba sai an sa siminti ba, da shi za a dinga yin gini, kawai bulo ne. Ka ga fasahar ko?
Yanzu haka ma akwai wanda ake da goruna da ledojin fiye wata.
Ashe ka gan shi ko wanda aka ce ko ƙonewa baya yi, kuma ko zuwa aka dake shi baya faɗuwa.
Kwarai da gaske, malam.
So sannan kuma na ga yanzu ma wajen yin ɗakin, yanzu ana yin wani bulo mai wanda da shi ake ɗaɗɗorawa a yi ɗakin, a ɗakin
Yau bulo kenan, ƙwarai da gaske. Muna waye.
Kuma kuna yin sa ko?
Eh.
To kaga kuma ga su irin waɗannan abubuwan da ake na interlocking da sauran abubuwa haka, sana'ar bulo na ga abubuwan da ake yi da sauran abubuwa da ake sawa na kwalliyar gida da na ado da sauransu, yanzu ga duk ana sayar da su a wajajen bulo.
Kwarai ƙwarai da gaske.
To kaga wannan babbar sana'a kake yi, Malam Dauda, Allah sa mata albarka.
Amin amin.
To me zaka ce wa matasa? Dan wani matashi sai ya je ya digiri kuma ya ki zuwa gidan bulo ka bai sana'a, sai ya ce wai shi tunda yana da digiri ya zai zo yana yin bulo?
Malam, tsakani da Allah dai kuna yin bakin ƙoƙarin ku, mu dai mu mun game muka gani. Ni dai tun ina firamare nake zuwa gidan bulo. Na je sakandare ina zuwa gidan bulo, na je jami'a ina zuwa gidan bulo, na zo nan Kano ne sabis. Da na dawo gidan bulo na koma.
Ka ji ba?
Saboda a yau a duniyar nan ta Najeriya musamman, gaskiya babu mutum mai yanci mai mutunci irin ɗan kasuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma yawancin mu gaskiya, ko ni na yi wannan tunanin, duk lokacin da mutum ya tunkaro digiri yana ganin ya kusa kai ta ƙasa, gani yake wanda ya gama a gaban shi ke garari shine bai lissafa ta da kyau ba.
Sosai sosai. To ai kaga Malam da Malam da Malam Malam Daud, Malam Daud,
Yana ganin nashi matsalar za ta zama daban, saboda haka sai zai saurari wani shawara da za a bashi ba. Yana ganin ya kai wani matsayi.
Malam Daud. Kana ji, Malam Daud?
Na'am.
Ka ji wata hira da BBC suka yi da wani profesa injiniya daga jami'an ABU Zaria lokacin da aka shiga yanayi na corona kuma aka shiga yajin aiki na ASUU, shi kuma sai ya tafi ya je ya kama sana'ar walda.
Tabbas.
Abokansa waɗanda suka ga har ya kai profesa kuma a electrical engineering, dan me zai zo kuma yana yin walda? Ƙarshe ya ce sai wasu ma suka zo bashi, sai su kuma a ɗan zagaye gurinsa a ce, "Prof, akwai ɗan wani abu nan, ɗan bani bashi."
To, haka ma haka muke fama, wanda yake ganin ya kai yana ganin ya raina kai, yana ganin ba kai wani matsayi ba, sai kuma daga baya ya zo yana neman bashi a wurinka.
Sosai sosai. To kaga sana'a ce tana da muhimmanci. Sannan na ga an yi hira daga wani profesa shi ma daga jami'ar Sokoto, wanda shi kuma yana yin aski ne, wanzami ne. Haka zai zo ya yi wa ɗalibai lacca, kuma ya ce in an tashi akwai wanda za a wa aski, ya je ya shiga layi.
Sosai sosai kam. Ai tsakani da Allah wannan babu mai gata irin mai sana'a hannu, kamar yadda dai kuka sha faɗa mana dama annabi ya mata addu'a.
Sosai sosai.
To, gaskiya matasa kan mu dage wurin neman sana'a da dogaro da kanmu.
To muna godiya. Muna godiya, Malam Daud.
Mun gode sosai malam, Allah ya saka da
To yayi kyau, amin amin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, kana magana da Usama Salisu.
Usama Salisu daga ina?
Sokoto.
Daga Sokoto.
Sokoto. Eh.
Malam Usama Salisu, yau muna magana akan matasa. Wace sana'a kake? Duk wanda ya bugo mu ce sai mun tambaye shi sana'arsa.
Malam, sana'ar gyaran waya nake.
Gyaran waya, a babbar sana'a ce. Wake Android ko iPhone?
A gyaran na Android haka da ƙananan wayoyi.
Ok, ƙananan wayoyi kake gyara, kamar in ruwa ya shiga ko wani abu ya mutu a ciki sai a cire a canza wani.
Yawwa, shi na kai malam.
Kuma abin da kake samu na yana isa ka?
Ito malam. Da dai farko a wani ƙarƙashin wani nake.
Ana ana Eh, amma yanzu ka ka yi ƙarfi an
Zamfara ni na koya, amma kuma yanzu nan Sokoto nake, amma kuma har yanzu ban samu inda zan ci gaba da shi ba.
Eh, ai kana ji, tunda Allah ya sa ka iya sana'ar. Idan ka je ba ka je ka samu, tunda ai akwai kasuwannin 'yan waya ɗin.
Eh,
Da akwai kwanakin masu gyara, akwai gurin masu gyara, akwai kuma gurin masu sai da sabuwa.
eh, akwai kasuwanni. Eh, tabbas malam, akwai.
Ka gane? To irin na ake zuwa ka kai girman kai, sai ka je ka zama yaron wani, ka nuna masa ka iya. To daga nan kuka saba kuna gaisawa, sai ka ga wata rana kai ma an sake yaye ka.
Eh,
Kar ka duba cewa ka taɓa yin yaron wani an yaye ka, ka sake zuwa wajen wani ya sake yaye ka, tunda Allah ya sa ka baro Zamfaran ka je Sokoto. Wataƙila a nan sai ka ga Allah ya haɗa ka da wani, sai ga sana'a ta kuma.
eh,
Abin da ake so a sana'a ku amana da gaskiya.
Eh malam.
Mutum ya saka amana, ya saka gaskiya. Da haka Malam da Usama, muna maka addu'a Allah ya hore maka a cikin wannan sana'a da kake ta gyaran waya. Allah ya sa mata albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu.
Allah ya sa mata albarka. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau. Ana lafiya?
Ba gajiya aiki. Lafiya alhamdulillah.
Wa muke magana da shi?
Ba ya Jafar Usman ne.
Jafar Usman.
Jafar Usman
Jafar Usman, wace sana'a kake yi?
Daga Bauchi.
Daga Bauchi.
Eh, daga Bauchi.
Me sana'a ka?
Ina sana'ar jari bola ne.
Jari bola. Babbar sana'a ce ita ma jari bola.
Eh, eh. Ina sana'ar jari bola ne.
Saboda mai jari bola, kaga an ce akwai wani da muka taɓa yin hira da shi, yana da kuɗi sosai, ya ce min sana'arsa ya fara ta ne daga jari bola.
Eh,
Yace idan ya samu ƙarafuna sai ya sa su a ledarsu daban. In ya samu ledoji ya sa su a jakarsu daban.
eh, gaskiya ne.
In ya samu kwalaye ya sa su a abinsa da su.
Eh,
Sai haka sai ya tara kwalaye kamar tirela ɗaya, sai ya tara robobi kamar tirela ɗaya, sai ya tara ƙarafuna kamar tirela ɗaya.
eh,
Tun yana kaiwa Legas har ya zama ya samu kamfani China suna siya, yanzu ya zama babban mai arziki ma yana da yara.
eh, Sosai ma, sosai ma.
Ita kawai sana'a tana buƙatar gaskiya, kada komai aka gani a ce bola ne a saka a cikin jaka.
Eh, gaskiya ne, gaskiya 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 sosai ma.
Shi ne babban sana'ar. Eh, mutum yana yawo da buhu da ya ga abu ya saka a ciki ya ce bola ne.
Gaskiya ne.
To in ka tsarkake wannan niyyar, insha Allah Allah zai maka albarka a cikin sana'arka.
Insha Allah, insha Allah.
Eh, to muna godiya da ka zama kana da sana'a.
Eh, muna godiya. Eh.
Mm. Da wa muke magana?
Ana magana da Ibrahim Lawal Gidan.
Daga wa?
Ibrahim,
Ata'u.
Ibrahim, Ibrahim,
Me ya ce? Matahu.
Ibrahim, Sokoto State,
Ok, daga Sokoto. Sunan naka ya spelling ɗin sai ke sunan naka?
Sokoto. Ibrahim, Ibrahim.
Ban riƙe sunan ba, ya ƙi fita, ta ƙi fita sosai. Yake Sokoto yanzu na buƙata a ƙara gyara Hausarsu. To kun je ji mun tattauna da mutum uku, na huɗu ne ta yanke wayar. Shine akwai Dawud daga Kaduna wanda yake sana'ar bulo, kuma ya gaya mana tun yana firamare yake sana'ar bulo, har ya je jami'a ya dawo yana sana'ar bulo, har ya gama sakandire yana sana'ar bulo, har ya je jami'a ya dawo ya ci gaba da sana'ar bulonsa. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
A karamakallahu, ana magana da Malam Umar.
Malam Umar.
Na'am, eh, daga jihar Kaduna.
Daga ina? Ok, daga Kaduna.
Eh,
Malam Umar, wace sana'a kake yi?
na'am, da fatan kana lafiya dukka.
Wace sana'a kake, Malam Umar? Yau muna tattauna akan sana'a ne.
Akan sana'a,
Eh,
eh, ni ma'aikacin gwamnati ne a karamakallah.
kai ma'aikacin gwamnati ne, to ai ku ne ƙasar ma ashe gaba ɗaya.
Na'am.
Malam Umar, ku ne ƙasar gaba ɗaya.
A ba Allah ga wani a karamakallah. Dan siyasa yanzu su ne kasa yi, ma'aikaci a yanzu mu sun zama almajirai, sun zama almajirai masu ɗaukar.
Eh, ai abokan juna ne. Yau, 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 yau Malam Umar, abin da muke tattaunawa yau mahimmancin sana'a ga matasa. Mun fahimci cewa duniya tana ci gaba ne da sana'o'i.
Na'am.
To.
To mu kuma matasanmu sai su ta karatu har mutum ya je digiri bai iya sana'a ba, tun yana firamare bai iya ba, ya yi sakandare bai iya ba, ya jami'a bai iya ba, har ya gama jami'a bai iya, bai da wata sana'a, sai dai ta yawo da takardu yana neman aikin yi. Ya ga mutum ya kai shekara 30 bai iya wanke fari, bai iya wanke baki, bai iya mai da baki fari, bai iya mai da fari baki. To daga nan ne sai ka ga wani shaidan ya zo sai ya sa masa hanyar cuta, sai ka ga kuma a zo a kama shi a matsayin ɗan 419 ko wani abu daban, saboda ya yi ilimi, ilimin ko babu sana'a da aikin yi.
Na'am.
To shine muke ganin ɓangarori guda huɗu ya kamata su taka rawa sosai wajen gyara rayuwar matasa. Harkar shaye-shayen nan da sata da daba da ƙwacen waya da kidnapping da ake yi da sauransu duk suna da alaƙa da rashin sana'a da rashin aikin yi.
Tabbas.
To shine yau muke tattaunawa cewa gwamnati ta dinga gina vocational center da irin su polytechnics da irin su technical schools da sauran cibiyoyi na koyar da sana'o'i, kuma a tilasta cewa duk wanda ya shiga makaranta daga sakandare ɗin nan ya kamata ya zaɓi wani layi na sana'a da zai fara koya tun a wannan lokaci.
Na'am.
To haka nan iyaye su ma za ka ga wani sana'a gidansu ta mutu, a gidansu ana babansa kafinta ne shi baya sha'awa, babansa maƙeri ne shi baya sha'awa, babansa baduku ne shi baya sha'awa, babansa wanzami ne shi baya sha'awa. Ko muka ba da misali cewa an samu wani profesa a jami'an Sokoto ya riƙe sana'a gidansu har ya kai profesa, amma kuma yana sana'ar wanzanci.
Na'am.
Ga wani profesa shi ma da aka hira da shi daga jami'an ABU Zaria, profesa ne ma engineering amma kuma yana walda. Kuma ya ce bayan ya shiga harkar waldan nan ya ga ci gaba sosai, har wasu na zuwa suna rancen kuɗi a gurinsa bayan ya haɗa lecturing da walda.
Na'am.
To shine muke tunanin, to kai wace shawara zaka ba matasa akan mahimmancin sana'a tunda suna jin ka?
To alhamdulillah a karama kalla, gaskiya wannan tunani ne kam mai kyau, hangen nesa ne sosai. Saboda kamar mu a nan jihar Kaduna, musamman a yankin Zaria, ƙasar Zazzau. Saboda ni mutumin cikin garin Zaria ne. To kamar mu a nan ba anguwan da ba su da sana'a.
Gaskiya ne, dan a nan ake ana yawan ɗinki da yawa ma daga Zaria sosai.
Kamar misali ni yankin da na fito cikin garin Zaria, Madaka. Har muna da riga 'yar madaka.
Sosai, na santa.
Wanda yake wannan riga yanzu sai basaraki ya ci ya ƙoshi kafin ma ya iya sata.
Gaskiya ne.
Amma yana tabbatar maka a madakan yanzu in ka bincika ɗaiɗai ku ne suka iya ɗinka ta. Maimakon an gada profesoshin ga su nan barkatai a garaba kalla.
Sosai kuwa.
Samun su ma ake tare.
Sosai kuwa, don kan Zaria akwai professor kamar ruwan sama.
Amma wannan sana'an duk an sake shi.
Eh, ga talauci ga professors.
Kowa za gidansu akwai sana'a a karama kalla.
Eh, gaskiya ne.
Amma mu iyayen ne suka yi wato kamar discouraging yara, ko in ce suka yi sa ma yaran kowa kan sai ya yi karatun boko ɗin ya ƙi haɗawa da sana'a. Ka fahimta?
Eh, na gane.
Domin usulin da ya kawo matsalan da yaran na baya, kuma yanzu 'ya'yansu waɗanda suka yi bokon suka bunƙasa, yanzu ya zama na su ba ma za su tunanin sana'a ba, saboda iyayen sun ki ɗabbaka sana'an gare su. Da a ce iyaye suna ɗabbaka ma yara sana'an gidan kuma kawai, akwai masu ɗinkin hula, akwai masu ɗinkin wannan abu, akwai masu waldan da kace, akwai masu jima, akwai masu
Akwai dukawa da akwai unguwar dukawa, akwai makera, akwai yan alewa, akwai Kirfi, akwai majema, akwai mabuga, akwai marina, akwai masaka, duk suna unguwanni ne.
Sai a juya sana'ar ta zamani a Masu rini, Duk anguwanni
Akwai yan alewa, akwai Agadas, Agadasawa inda ake irin su kilishi da sauransu.
Eh, duk akwai su aka raba kalla. Ya ga a baya ko wannan sana'o'i ba inda ba su ma kawai. To amma kuma yanayin ɗabi'u da tarbiyya na su da muka saki a baya, aka koma ma bokon gabaki ɗaya, saboda an ga ya fi ci da sauƙi, sai duk muka manta da shi.
Eh, da ana ga yana ci ne yana sauƙi, kawai kana ofis a ta turo ma kuɗi, yanzu kuma sai abin ya zo ya fi ƙarfin gwamnati.
An cushe ma bokon, kuma sana'o'in gashi ba kowa
Eh, gwamnati kuma ta gwamnati dama ba za ta iya ba kowa sana'a ba, amma za ta iya ba da ilimi gwargwado.
Kaga dole ne su yi kai a karama kalla. Dole
Gaskiya ne, gaskiya ne. To mun gode Malam Umar.
To shawara na ƙarshe da zan bayar, ya kamata mutane su ƙoƙari su amfani da karatun bokon da suka yi su inganta sana'arsu na gida wanda suka gada, saboda akwai masu yawon buɗe ido a yankin.
Yanzu kana ji Malam Umar, akwai wani profesa yanzu da ya turo min wani abu daga Abuja. Akwai wasu yanzu sun fara package ɗin kuli-kuli.
Ana sa ƙuli-ƙuli yanzu, ana sa ƙuli-ƙuli, sai a sa shi a leda a gyara shi. Sannan akwai wanda suke yin kilishi, akwai gyaɗa mai gishiri, akwai gujiya, akwai su kwakwa, akwai su aya, su daƙuwa. Yanzu duk ana yin su, ana sa su a package, ana sa su a manyan shaguna da manyan kantuna. Wanda dama za ka in ka je ƙasashen waje sai ka sai gyaɗa 2,000, gyaɗa ce za a zuba ta bata fi gwangwani ɗaya ba, amma sai a siya maka 2,000 saboda an gyara ta, an sa ta a cikin leda. Mun ku har yanzu kaga gyaɗa ta gwangwani muke yi har yanzu. Gujiyan nan akwai inda muka je muka sai masara a wani hotel. Masara ɗin nan da ka gani dai wacce muke siyanta a gefen titi ake gasa ta. To su can kamfani ne mai gasa masara. Za ka shiga ciki ka zauna, a kawo maka ruwa, ka zauna a kan tebur da kujera da tebul da komai, amma masara za a gaso maka. Dan wannan kantin da aka siya zuwa karɓe ma kuɗi da yawa saboda an gasa maka masara, an sa ka a guri mai AC.
To ka gani?
Haka har su ƙosai ɗin nan, su abubuwa da yawa, sana'o'in waɗanda suke da abinci mai lafiya da muke da shi. Yanzu nan gaba kamata a fara tunanin miyar kuka ta gwangwani. Kaga yanzu akwai kamfanin da suka fara yin, wato a nan Kano na ga sun fara yin kunun tsamiya.
Na'am, eh.
Garin kawai za a na gwangwani da na leda.
Garin, eh.
Yauwa, garin kawai da ka tafasa ruwa sai ka zuba ka kaɗa sai kai kunun ka kawai. To irin waɗannan abubuwan ana ƙarfafa wa mutane sana'o'in gidan ma aka saka ilimi za a iya gyara su zama hanyoyi ne da za a iya samun kuɗi da ci gaba.
Eh, tabbas.
To muna godiya. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Sunana Idris Bala.
Idris Bala.
Eh.
Daga ina?
Jos.
Daga Jos. Eh.
Yawwa.
Malam Idris, ka san abin da muke tattauna a kai yau?
Eh, to dai na gani a Facebook an sa layin tambaya, gaskiya ban san abin da ake tattauna.
Muna tattauna akan mahimmancin sana'a ga matasa, yadda za a raba matasa da shaye-shaye da zaman banza da ƙwacen waya da sauran munanan ɗabi'u da suke lalata mana tarbiyyar matasa. Su ne muke tattaunawa a kai. Ake magana akan yadda za a inganta sana'o'i na gida da kuma yadda a inganta sana'o'i, a dinga koyar da sana'o'i tun daga firamare, tun daga sakandire, kada sai mutum ya gama digiri ya zo ba shi da aikin yi.
Gaskiya.
Sannan kuma ake ƙarfafa gwamnati cewa a ƙara yawan technical schools da polytechnic schools da irin su acquisition center da sauran gurare na koyon sana'o'i waɗanda za su taimaka ya zama cewa ba karatun bokon ake ta yi zalla har yaro ya gama jami'a wai bai iya sana'a ba.
Haka ne.
To kai mai shawararka, kuma kai wace sana'a kake kai, Malam Idris Bala?
Ni gaskiya ni dai aiki na tuƙi ne, ni direba.
Direba, ai babbar sana'a ce direba, ba ku kuke muna bacci kuna tuƙi ba.
Masha Allah, haka ne.
Ai kaga ai tuƙi babbar sana'a ce.
To, ni dai shawara na da zan bayar shine don Allah gwamnati da kuma manya-manyan masu kuɗin mu dai kar su gaza, su ci gaba da ƙoƙari. Duk wanda Allah ya hora mishi kar ya ga wai ya ce wai yara ba sa ji ko kuma saboda wani abu. Dan Allah a dinga dubawa a gani duk ɓangaren da ya kamata a taimaka a taimaka, saboda har ga Allah akwai matasa da yawa a ƙasa wanda yanzu wallahi har ga Allah sun ya kamata a ce wayan sun su ma saboda rashin sana'a ne ya sa su fara a cikin Allah. Wallahi akwai da yawa ni ma a cikin abokanai na, wallahi wani saboda rashin sana'a ne. Wallahi yanzu gashi nan dai muna ganin shi ya fi ƙarfin mu bayan da za mu yi. Kuma muna sa shi addu'a ne kawai, kuma malam muna roƙon ma da Allah ku sa mu a cikin addu'a, kuma sauran wanda ma ba su yin sana'a Allah ya ba su sana'a su ma, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya.
Insha Allah, insha Allah.
Yawwa, malam na gode, Allah ya taimako.
To amin, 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 Allah saka alheri. Wa jama'a, nan za mu tsaya saboda lokaci, mun ma ƙara lokacin saboda mu fara da wuri ba. So abin da za mu ce shine mun samu kiran Malam Dawud daga Kaduna, wanda ya ce mana yana sana'ar bulo, kuma da sana'ar bulo ɗin nan ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, ya yi sabis, kuma har yanzu sana'ar bulon nan yake kuma ta biya buƙata. Sannan mun yi magana daga Usman Usama daga Sokoto, wanda ya ce shi gyaran waya yake yi, kuma ita ma gyaran waya yanzu babban sana'a ce, don da wuya ka ga hannun da ba waya yanzu. Kuma wayoyin nan lalacewa suke, kuma kullum sababbi ake canzawa. To sana'a ko kuma Jafar daga Bauchi, wanda ya ce shi sana'arsa shine jari bola. Wanda muka gaya masa cewa ita ma sana'a ce mai kyau, domin za ka ga duk duniya ana yin jari bola. Duk masu kawo mana kayan gwanjo ɗin nan da kayan abubuwan da ake ta kawo ɗin nan duk bola ce. Su can Turawa bola babban abu ne. In ka je ƙasashen su za ka ga an jijjingine talabishin da firji da waye da kayayyaki da aka gama amfani da su, an ajiye a wata kwana ko wani guri, mai so ya zo ya ɗauka. To haka kaya ma sai ka ga an yi jakunkuna, kowa zai zo ya saka rigunan da ya ciccire, Waɗannan su ne ake tattarowa, ake tattarowa, ake yin dila dila na gwanjo, ake kawo ƙasashen da wani ya gaji da sawa kuma wani yanzu zai fara sawa. Ƙarshen kwalliyar wani ita ce farkon kwalliyar wani. Abin da wani ya wurgar wani shi zai tsinta. Likulli sakitin laqit. Duk abin da ka wurgar to akwai ko mai san wannan abin. To wannan ita ma fikira ce mai kyau idan aka sa amana da gaskiya, dan 'yan jari bola inda suka tsarkake sana'arsu akwai alheri da riba a ciki, dan abubuwa ne da yawa an tattara su ake zuwa a sake amfani da su bayan kamfani ya sake sarrafa su. Amma mun ce da sharaɗi kada a sa sata, ka a sa ha'inci, ka a sa zamba. Ka je duk abin da ka gani ka sa a bola ka ce shi ma bola ne, muka ce ya kiyaye wannan. Sannan akwai Malam Umar daga Kaduna wanda ya ce shi kuma sana'arsa shine shi ma'aikacin gwamnati ne, shi ma ya ba da shawarwari sosai ga matasa. Sannan akwai Malam Idris Balajos wanda shi kuma ya ce shi direba ne. To kun ga kenan ashe alhamdulillah waɗanda suka kira mu yau duk suna da sana'a. Shi yasa nake cewa wannan gwaji da muke cewa a yi na shan ƙwaya, in aka ƙarfafa shi a cikin al'umma aka yi tir da shi, har neman aure ma a ce amarya sai an mata gwajin ƙwaya, angon sai an masa gwajin ƙwaya. To ina ga aka tattoshe wa masu shan ƙwaya hanyoyin da za su samu wani abu a cikin al'umma, aka tashi aka yi yekuwa aka yi tir da abin, to wannan ina ga lalle kowa zai yi taka tsantsan da wannan. Muna fatan alheri ga kowa da kowa, da fatan Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya gyara mana rayuwar mu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ta'ala ya sa mu dace duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.